Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Idan ka ci nasara akan duka jarabobi da gwaje-gwaje har yanzu kana tsayin daka akan bangaskiya, za ka samu cikawar Ruhu Mai Tsarki har ninkin ba ninki, kuma Allah zai iya amfani da kai a hanya da ya fi yadda ya yi amfani da kai da. To bayan tunani da addu'a, ina so in koyar muku da waɗansu abubuwa akan yadda za ku iya maganta jaraba. Abin da za ka yi lokacin jaraba, yadda za ka zama da taku ɗaya gaba da Shaiɗan, kowane ya zama labari mai daɗi ga wani. Maimakon kullum yana korinka, ka iya yin rayuwa taku ɗaya gaba da shi. Akwai wanda an taɓa jarabce shi a nan? Kun sani muna magana akan jaraba. Muna magana akan komai da komai, daga jarabar damuwa, jarabar kishi, jarabar hadama, jarabar son kai da son zuciya, har zuwa jarabar ƙarya, sata, yin zina da dukkan sauran abubuwa. Kuma ban yi tsammani akwai ɗaya daga cikinmu da bai taɓa fuskanci jaraba ba. Kuma ban yi tsammani akwai mutane da yawa da ba su taɓa fuskanci jaraba ta wasu fannoni da hanyoyi iri-iri ba, musamman kowace rana ba. Ina so ku sani tun daga fari cewa jaraba ba zunubi ba ne. Ina tsammani mutane da yawa suna tunani kamar haka, to bai kamata in yi tunani kamar haka ba. Yaya kake tsammani zan so haka? Kuma ka sani bai kamata in yi fushi ko in ji kamar haka ba. Kuma ni da kaina na sani shekaru da dama da suka shige, duk lokacin da na fuskanci jarabar yin wani abu da ba daidai ba, musamman in jaraba mai ƙarfi ne kuma bai tafi nan da nan ba, sa'an nan zan yi tunani, oho, akwai abin da ya same ni. Anya na samu ceto kuwa? Ta yaya zan yi tunani kamar haka? Ta yaya zan ji kamar haka har yanzu kuma ni Krista? Ko wani yana tare da ni kuwa akan wannan? Kana cewa bai kamata in ji kamar haka ba. Muna tsammani za mu ji ƙauna ne kullum da zama mutanen kirki da kuma ba za mu yi tunani a kanmu ba, ba za mu yi hadama ba kuma. Wannan ba gaskiya ba ne, domin ko da an sake haihuwar ruhunmu a matsayinmu na masu bi cikin Kristi ne, akwai abubuwa masu kyau a cikinmu, har yanzu muna cikin jiki da za mu yi gwagwarmaya da shi. Kuma wannan yaki ne mai yiwuwa ka ce wannan na tafiya cikin ranmu ne. In ka ciyar da kanka da kalmar, za ka ci nasara akan waɗannan yakoki yawanci lokaci, domin in ruhunka ya fi jikinka ƙarfi, za ka fita. Za ka fita a cikin jarabar da nasara. Kuma ɗaya daga cikin damuwarmu da ina tsammani muna da shi, za ku ji ni zan yi magana akai a wannan makon, kuma shine ina so in yi magana akai da daren nan. Ina tsammani mun ji an ce ka karanta maganar, ka karanta maganar, ka karanta maganar, ka karanta maganar. Amma a zahiri Littafi Mai Tsarki ya ce bincike ne za mu yi. Akwai bambanci tsakanin karantawa da bincikewa. A gaskiya in ka bincike kalma nan karanta, cikin asalin yaren Girka tana nufin ka sani cikakke, ka sani, ka fahimta, ka gane, ka sani. Akwai bambanci kaɗan fiye da yadda muke tunani. Karatun Sura ɗaya kowace rana na iya zama ma'auni akan abubuwa da muka maida su ƙananan alloli na tsarin rayuwarmu. Kullum muna ji kamar mun yi laifi in mu sa lokacin bincike littafi ba, amma kun san gaskiya ba mu yi wannan bincike domin Allah ba, ya riga ya sani, shi ya rubuta. Muna buƙatar mu yi bincike domin kanmu. Aman. Kuma babban abu ne a yi karatu. Babban abu ne ka saurari waɗansu. Ina farin ciki kuna saurare ni. Ina nufi, yau za mu iya samun maganar Allah ta wurin danna botin ɗin kwamfuta. Wannan abun mamaki ne. Ina nufin, kuna da Littafi Mai Tsarki a wayanku. Za ka iya karanta kowane nasi a hanyanka na zuwa aiki. Za ka iya yi nazari nan da nan. Za ka iya ji, ka sani, rabin sa'ar ka sai da wani ya yi a hanyar zuwa aiki. Za ka iya samu har ma a kwamfutarka. Kun san me? Ya kamata mu canza abubuwa da muke tattarawa a yanar gizo da zurfaffen karatu. Aman. Wani lokaci yakan zama da sauƙi, amma domin sauƙinsa ba mu sa ƙoƙarinmu cikin karatu ba. Kuma na ba da gaskiya, sai mun yi niyya mu sa lokacin bincike, amma mu sa Ruhu Mai Tsarki cikin bincikenmu. Ban san ko ayoyi nawa ne zan yi amfani da su a daren nan ba, na kimmata 30, kuma kun san na sha yin wannan na ɗan lokaci, zan iya faɗi yawancinsu da kai. Na zauna a ɗakin otal na yau, na duba kowane ɗaya daga cikin ayoyin, na karanta su, domin Yayin da na gan kalman ya zama rayayye, rayayye cikin rayuwata, kuma yana ƙarfafa ni ya kuma ciyar da ni. Na zama kamar wanda ke tawaye ne da Ruhu Mai Tsarki, ina ƙoƙarin sa mutane su sani cewa muna buƙata mu koma ga abubuwan da muka rasa su shekaru kima da suka wuce, wanda a gaskiya ina ƙaunar nazarin maganar Allah, kuma ba wai muna jiran wani ya ciyar da mu kowane lokaci ba. Amin. Idan muna so mu iya tafiyar da al'amuran jaraba sosai, to muna buƙata mu ɗauka shawara cewa za mu zama ɗaliban bincike maganar Allah. Za ka iya ce, to ina zuwa sujada kowane Lahadi, wannan bai isa ba. Wannan bai isa ba. Ina sauraro maganar ki kowane safiya, Joyce. Na ji daɗi kana, ina fata za ka ci gaba. Amma wannan bai isa ba ma. Kun san dalili? Domin faston ka ba Allah ba, kuma ni ba Allah ba, kuma sai ka ɗauka lokaci ka je wurinsa ka samu abubuwa da kake so. To ko yaya za mu faɗa wasu abubuwa akan wannan ƙarshen mako, amma kun san cewa Littafi Mai Tsarki ya ce dole jaraba za ta zo. Ba yadda za mu rayu ba tare da jaraba ba. In ba mu taɓa samun jaraba ba, ba mu buƙatar ban gaskiya. Ba mu buƙatar ruhun kama kai da Allah yake ba mu. In babu jaraba, babu wani dagewa bisa ga kome cikin rayuwa. Jaraba tana gwada mu. Jaraba tana nuna ko mu wane irin masu ba da gaskiya ne. Luka Sura 17 aya 1. Domin ina so ku gansu. Yesu ya ce ma almajiransa jarabobi tarko, tarko na jarabta mutum yin zunubi, dole su zo, amma kaiton wanda ta wurinsa ya zo. Matiyu Sura 18 aya 7 ta ce, kaiton duniya saboda sanadodin tuntuɓe da yin abubuwa da bai dace ba. A taƙaice yana cewa dole jaraba ta zo, amma kaito wanda ta wurinsa jaraba ya zo. A taƙaice yana cewa karma ka yi zato cewa jaraba ba za ta zo ba. Maimakon ka kai inda ba za ka jarabtu ba, ka tabbata cewa ba ka zama abun tuntuɓe ma kowa ba. Kuma ka koyi yadda za ka yi rayuwa ta kuɗi a gaba da Shaiɗan, domin in ka jarabtu kana cike da Allah da hikimar Allah, domin ka san yadda za ka yi jayayya da abubuwan nan da nan ba tare da ka faɗa cikin jaraba ba. Kun sani tsarin addu'a da Yesu ya koya mana lokacin da almajiransa suka ce ka koya mana yin addu'a. Muna da abin da muke cewa addu'ar Ubangiji, amma yana kamar tsarin addu'a ne, kuma ya ce kada ka kai mu cikin jaraba. Bai ce ku yi addu'a kada ku fuskanci jaraba ba. Bai ce ku yi addu'a kada ku fuskanci jaraba ba. Ya ce ku yi addu'a kada ku shiga cikin jaraba. Ashe jaraba dole ne ta zo. Jikinmu yakan jarabce mu. Shaiɗan yakan jarabce mu. Shaiɗan yana amfani da mutane su jarabce mu. Ina shaka in akwai wani a cikinmu da sati ɗaya zai wuce baya fuskanci jaraba ba, ko ya yi fushi da wani ba. Nawa ne cikinku mutanen kirki masu ban mamaki masu bi sukan fuskanci jarabobi ko yau masu yi fushi? Ya Allah na, kuna wasa ne, na samu gamsuwar ku fiye da nake tsammani. Kusan kashi 80 cikin 100 na mutane da suke a nan da daren nan. To kun san menene, na samu irin wannan jaraba a wannan satin. Kuma kun sani yawancin lokaci kuna samun jaraba ne bayan gagaruman nasara. Kun san me, wani lokaci kun samu gagaruman nasara sa'an wannan abu ya zo kamar haka. Ya Allah na, ko zan samu mako guda mai kyau? Mutane ba za su bani ba in samu ko sati guda mai kyau. Kun san me? Hanya ɗaya tak da za mu samu mako guda mai kyau shine mu yi rayuwa cikin Kristi. Da kuma mu sani cewa jaraba ta zama mana jiki. Kada ka kashe kanka in ka fuskanci jaraba, amma kana buƙata cikin ikon Ruhu Mai Tsarki ka yi jayayya da Iblis. Dole mu koya yadda za mu yi jayayya da shi. Yayin da muke jayayya da shi, ya fi mana. Kun sani an jarabci Yesu. Yesu da kansa an jarabce shi. Mu duba Ibraniyawa Sura 4 aya 15.
Kuma ina tunawa da masu sauraronmu a talabijin. Ko da shike ina a nan muna wannan bita a Houston. Muna jin daɗi da kuka kasance tare da mu ko ina cikin duniya ta wurin talabijin. Kuma na tabbata da yawa cikinku suna fuskanci jarabobi a fannoni daban-daban. Mai yiwuwa kun yi tunani, to kun san in ban fuskanci jaraba ba, zan iya yin rayuwa da ya dace, zan iya zama mutumin kirki in ban fuskanci jaraba ba. Amma labari mai daɗin shine wanda yana cikin mu yafi wanda yana cikin duniya in kai wanda ya ba da gaskiya cikin Yesu Kristi. Yanzu in baka karɓa Yesu ya zama mai cetonka ba, baka da Kristi a cikinka ba, kuma zaka zama da rashin ƙarfi. Zaka iya musanyar wannan rashin ƙarfin da zama da ƙarfi. Da zama da ƙarfi ta wurin yadda da Kristi ya zama a ɗaya da ya ɗauke zunubanka. Sa'an nan ka fara sabon rayuwa a cikinsa. Muna farin ciki da namu. Zai ba ku daman ɗaura wannan dangantaka da shi. Iyakar abin da ake buƙata ku yi shine ku kira lambar waya da ke a allon kwamfuta. Wani zai same ka ku tattauna. Kuma zunubanka za a gafarta maka su, sa'an nan za ka iya fara sabon rayuwa tare da Kristi. Amma gaba kake da abubuwa da kuma mai nasara a cikin rayuwa. Amma abin mamaki ne mu gane cewa mai ceto wanda muke ƙauna sosai, muka dogara, muka ba da gaskiya gare shi, ya gane da abin da ake cewa jaraba. Ban san yadda kake gani ba, amma na gani, kuma mai yiwuwa ne abu na mata ne fiye da a ce ya shafi maza. Kuma ina so ne gane abu da nake faɗi. Ina nufi zan gaya ma mai gidana, ban damu ko ka gane ba, kai dai ka gaya mani ka gane. Nawa ne cikinmu idan mun je mu faɗa damuwanmu mu waɗansu, sa'an nan suka ce, ɗan uwa na gane, ina gane maka, ina gane. Ba ku ki ira baka ba mata, in kun gaya ma mazajenku abu kamar haka. Kuma kun san, to ki manta, to, kar ma ki damu da shi, kar ki damu da yadda yaran za su yi girma, za su zama mutanen kirki, kada ki damu da shi. Baka gane mani ba, sam-sam. To yanzu Dave da ni muna da yarjejeniya, yanzu ya ce na gane, ko da shike yana faɗi haka ne domin ina son ji haka, yana sa ni in ji sauƙi. Amma Yesu ya gane. Ibraniyawa Sura 4 aya 15. Gama babban firist da muke da shi ba marar juyayyar kasawarmu ba ne. A'a, shi ne wanda ake jarabce shi ta kowace hanya da aka jarabce mu, amma bai yi zunubi ba. Amma muna da wanda an jarabce shi a kowace fuska kamar mu, sai banda zunubi. Hallelujah! Shi ya ci nasa jaraba har ya kaurace kowanne jaraba. Kuma na ba da gaskiya cewa za mu iya yin wannan akai-akai yayin da muke girma cikinsa. Mukan kai inda za mu iya zama da ƙarfi sosai akan kowace irin jaraba. Yesu cikakken Allah ne kuma cikakken mutum ne. Cikin mutuntakarsa ya ɗanɗana kowace jaraba da ka fuskanta. Ka gane wannan da daren nan, ya san yadda kake ji. Ya san yadda kake ji zafi, yadda kake wahala ka gafata ma wani. Ya san yadda kake jin ko menene, amma har yanzu cikin allantakarsa ya iya samu ƙarfi daga Ruhu, domin ya ki kowane ne a cikin sa'an ya je gice ya biya bashin dukan rashin ƙarfinmu da ba za mu iya ba. Sa'an ya shiga ciki. Kuma ba mu jin daɗi da daren nan domin gicciyen Yesu Kiristi da kuma jininsa da ya zubar da kuma abubuwan da ya yi mana ba? Ban san kai ba, amma ni ina da farin ciki. Aya 16 ya ce, saboda haka sai mu kusanci kursiyan Allah na alheri da amincewa, domin a yi mana jinƙai a kuma yi mana alherinsa zai taimake mu a kan ƙari, domin mu karɓi jinƙai, mu samu alheri kuma mai taimako mu lokacin buƙata. Kuma abin mamaki ne in muna jin kasala ko muna jin jarabar, zuwa wurin Allah nan take, mu gane cewa shi ya gane kuma baya juye mana baya ba. Ko kai wane ne a nan da dare nan, ko kuma kai wane ne da ke kallo ta a talabijin, ko da menene kai, Allah ba zai juye fuskarsa daga gare ka ba. Allah yana duba ta wajenka kuma yana miƙa hannunsa wurinka yanzun nan. Bai makara ba ka fara sabuwar rayuwa, bai makara ba ka fara kuma. Babu wani rami da ka faɗi ciki da ba zai miƙa hannu ya cire ka daga ciki ba. Amin. Amin. Da yawa cikinmu mun zama abun koyi ne da mutane za su iya ci nasara akan ko menene ta wurin ikon Allah. In ba tare da shi ba, ba za mu iya yin komai ba, amma ta wurin Kristi za mu iya yin ko menene. Yesu ya gane.
Na gaskanta ƙwarai cewa wani yana buƙata ya karɓi wannan zarafin da hannu biyu da daren nan. Ya san abubuwan da kake fuskanta. Kada ka ba da gaskiyan ƙarya na cewa ba za ka taɓa zama yantacce ba. Kada ka yarda da ƙaryan shaiɗan, ka gaskanta abin da maganar Allah ya ce, domin abin da ka gaskanta shine za ka samu. Na ce abin da ka gaskanta shine za ka samu. Na ce abin da ka gaskanta shine za ka samu. Maganar Allah ya ce bari ya zama maka yadda ka ba da gaskiya. Luka Sura 4 aya 13. Mai yiwuwa ne ba za ka damu da wannan nasin sosai ba, amma duk da haka za mu kai cikinta. Zan bi da ku cikin wannan sashen littafi mai tsarki. Luka Sura 4 aya 13, bayan da Iblis ya yanzu ku sani an jarabci Yesu, Ruhu mai tsarki ya kai shi cikin jeji. Da daɗin ji ko ba haka ba, Ruhu mai tsarki ya kai shi cikin jeji domin a gwada shi na kwana 40 dare da rana. Bayan da ya fuskanci kowane gwaji da jaraba daga wurin Iblis, ya ci nasara. Aya 13 ya ce, bayan da Iblis ya gama duka duka gwaje-gwajensa. Ina ƙaunar wannan cikakken gwajin. Ka taɓa gane cewa wani lokaci ba kwana ɗaya kaɗai ba? Yana kamar Litinin ka fuskance ta gashi kuma ya sake dawo ranar Talata. Sa'annan ranar Laraba wani abu ya faru, kuma ranar Alhamis wani abu kuma ya faru. Sai ka yi tunani ka ce, ya raina, yaushe wannan zai tsaya? Bayan da Iblis ya gama, sai ya bar shi sai lokacin da ya sami zarafi. Wato sai ya bar shi sai wani lokaci da ya samu zarafi. Aya 14. Sa'annan Yesu ya koma cike kuma ƙarƙashin ikon Ruhu mai tsarki cikin ƙasar Galili, kuma labarinsa ya bazu a dukan kewayen. To ga labari mai daɗi, yayin da ka ci nasara akan duka gwaje-gwaje da jarabobi, sa'annan kana tsaye cikin bangaskiyarka, a lokacin ne za ka samu cikawar Ruhu mai tsarki ninki biyu, kuma Allah zai iya amfani da kai a fannoni da baka yi tsammani ba. Bari in gaya muku cewa ko da menene kake fuskanta yanzu haka, gwaji ne. In ka ci gwajin, za ka zama da ƙarfi fiye da na da kafin lokacin da ka fuskance ta, kuma shafewar Allah da ikonsa zai ƙaru a rayuwarka. Allah zai iya amfani da kai domin aikata abubuwa fiye da yadda ya taɓa yi. Haba mana. Amen. Duba, waɗansunku suna samun ƙarfi a yanzu haka kuma ba ku sani ba, kuna kin abin da zai zama abokinku na ƙwarai. Amen. Kada ku yi mamaki. Fuskanta mawuyancin lokaci. Yakubu Sura 1 ya ce a yi farin ciki lokacin da ka fuskanci jarabobi da gwaje-gwaje, da sani cewa gwajin bangaskiyarka tana kawo haƙuri. Jarabobi sukan fitar da abubuwa daga cikina da yawa kafin mu samu haƙuri. Wannan babban damuwa ne. Kun san abin da ke faruwa in ka fuskanci gwaji da jaraba lokacin da aka matse ka ko ni? Ainihi na za ta bayyana. Ba wai ainihi ni da ke zuwa ikkilisiya ba. Ba wai ni mai nasara kamar yadda nake bayyana kaina ma abokanena ba. Wannan yana taimako mu ƙwarai, yana taimako mu idan mun fuskanci abubuwa kamar haka, domin lokacin da muka gan kasawarmu, muna iya zuwa wurin Allah da sanin cewa shi ya gane kuma cewa babu kashewa, amma za mu iya fuskanci inda muke domin Yesu ya taimake mu. Muna yi wannan domin sa ne, ba ma sai na yi wannan kafin in shiga mulkin Allah ba. Muna shiga mulkin Allah ne domin Yesu ya mutu domin mu, amma ina so in bauta masa a nan duniya, kuma ina so in zama da nasara, in samu abin da ya sa Yesu ya mutu domin ya bani shi, kuma ina so in zama abin da yake so in zama, in yi abin da yake so in yi. Amin. Yana faranta mani zuciya duka ayyuka da Allah yake yi a cikin rayuwar mutane a duniya. Ina tsammani duk lokacin da kake yunwan jin maganar Allah, mai farin ciki zaka zama. Amin. Kun sani, na iya tuna wata safiya lokaci da na shirya domin ɗan binciken littafi mai tsarki na Alhamis da safe. Lokacin ne nake yin ta a majami'a. Dave da ni muka samu muhawara wanda ba abu mamaki ba ne a wancan lokacin. Kuma ina nufin kamar in haukace. Haukan gaskiya. Yanzu cikin rabin sa'a dole ne in kasance a majami'a in wazi. Ba ku taɓa yin wani abu nishaɗi ba sai kun yi ƙoƙarin wa'azi kuna cike da fushi. Wannan ta zama wani abu, akalla ni kam ina gani duk abin da yake cikin ruhuna wajen ɓangaren Allah yana fito ne daga raina. Waɗansu abubuwa da suka shafi ruhu Sukan manne mata, kuma saƙonsa ba ta isowa wurin mutane ba. Haka tare da rawan jiki da tsoro ina girmama da ɗaukaka Allah domin zarafin zuwa nan. In ba ni da kyakkyawan dangantaka da Allah da mutane ba, ba na yin komai domin gani ido, saboda haka ina bukatan shafewar Allah. Ina dogara ga shafewar Allah domin in iya biya bukatunku, domin kamar yadda na ce, ba na waƙa, ba na yin kiɗe-kiɗe. Kun sani ina ba da labari na ban dariya sau ɗaya wani lokaci, kuma ba na iya sani abin da zai faru sai Allah ya bani. To, ina a nan ne da kalma da littafi mai tsarki, kuma ni da gaskiya da gaskiya da gaskiya. Ina bukatan Allah, ina kamar shan wahala a wancan safiyan domin ina jin na yi laifi, domin na yarda har na yi fushi. Allah kuma ya koya mani wani abu a wancan safiyan wanda ya zama mani da amfani na shekaru da yawa, kuma ya kai ni Afisawa Sura 4, wanda ya ce in kun husata, ta ce ku husata kada ku yi zunubi. Afisawa Sura 4 aya 26. Yaya za ka yi fushi ba ka yi zunubi ba? Ina tsammani cewa yin fushi zunubi ne. Wannan zai yantar da wani da daren nan. Domin ku gani abun shine ku saurare ni ko kana da zuciya. Kuma kana yin fushi kowane lokaci in kana jin nauyin laifin, ba za ka kuɓuta ba. Zunubi yana kama da dutsen nika, zai zama maka kaya, ba zai maka wani abin kirki ba. Abin da za ka yi shine ka je wurin Allah da shi, ka ce, na sani kana kaunata, na sani wannan ba wai ba a maye haifuwana ba. Kai ne madogara ta, ba na son kasance haka, kuma na sani za ka iya canza ni. Na sani maganarka za ta iya canza ni. Shawara na ga mutane shine su ɗauki maganar Allah kamar maganin sha. Kamar maganin sha, in kana da ciwon kai ba za ku ɗaura kanku da tsumma ba. Kuna in kuna da ciwon kai ba za ku sa tsumma a kanku ba. Za ka sha aspirin ko kuma kowane irin magani da za ka sha. In ka yanka yatsarka ba za ka mane aspirin a kai ba. Za ka sa magani a kai. Ashe muna da wayon da mun san yadda za mu zama likita akan cututtukarmu, amma wani lokaci ba mu san yadda za mu yi magani ma ruhunmu ba. Kuma maganar Allah magani ne ga ruhunmu. Bari in gaya maka wani abun, kana da mummunan zuciya, jin koyaswa akan samun nasara da wadata ba zai taimake ka cin nasara ba. In kana da mummunan zuciya, kana buƙatar ka duba inda aka yi magana akan jerin kalmomi akan fushi a cikin littafi mai tsarki. Ka gane cewa Allah baya fushi da kai ba, cewa Yesu ya gane bai kamata ka kashe kanka ba, amma in kana ƙaunar Yesu da gaskiya ba za mu ji daɗi yadda muke zama haka ba. Akwai wani abu a cikinmu da yana cewa domin Kristi dole zan canza domin ina so in ɗaukaka shi a duniya yau. Ba na so in kasance haka ba. Kuma ina so in gani mutane su kai inda ba sai sun yi gwagwarmaya da abubuwa ba, domin suna tsammani sai sun yi domin kada Allah ya yi fushi da su ba, kuma ba zai kaunace su ba, amma ya zamana abin da suke so su yi ne domin suna kaunansa da duka zuciyarsu. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.